Alƙalanci ne na tribunal na Commonwealth. Kotu ne da take lura da abun nan na tsakanin ma'aikata ko kuma tsakanin wani da wani ko kuma ƙasashen da suka kawo ƙara gabanta.
Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah Ubangiji ya saka je a sa'a ka fara aikin nan a sa'a. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ni alkali ne da na yi ritaya daga High Court. Kafin in samu wannan appointment, kamar yadda na gaya mutane, ni ina karɓan pension nawa ne, kuma ni manomi ne. So kamar yadda nake faɗa kwanakin baya, kawai na kama hanyar gona ne ma sai aka kira ni. Sai aka ce mun dawo in ba da CV nawa, sai na bayar. Da na bayar, na ɗauka ma an mance da magana. Kwana 3 ko 4 da ya shige kawai sai na ga appointment. Da na ga appointment sai na ga abin da kusan bata canja zani ba, saboda shi ima alƙalancin ne amma a Britain. Alƙalanci ne na tribunal na Commonwealth. Commonwealth wato ƙasashen da da sarauniya Allah ya karɓi ranta, da akan ce sarauniya renon Ingila. Ƙasashe ne da Ingila ta raina. So su ne suka tsaya suka ƙirƙiro wannan kotun yawa da za ta dinga duba musu mu'amala tsakaninsu da wanda suka ɗiba, watakila tsakanin ƙasashe da ƙasashe ko kuma tsakanin duk wani wanda yake so a masa hukunci ko kuma a masa bi masa kadi, zai iya zuwa gaban kotun. To babban abin da na je sai na farko godiya ga Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo wannan lokaci, ya ba mu rai da lafiya, kuma ya ba mu sunan da ake ganin za mu iya yi. Na yi murna, na yi murna, na yi godiya ma Allah, kuma na sake yin godiya ma shi minista na Foreign Affairs, Ambassador Yusuf Maitama Tuggar, da kuma foundation nasa da suka ga cancanta na, suka rufe idonsu da duk wani abubuwan da za su ji ko su gani, suka bi cancantan, suka tura papers nawa, aka ga na dace, aka bani wannan makamin. Allah ya saka musu da alheri.
To Allah cikin ikonsa muka tura CV guda uku. To wanda Allah ya bashi nasara shine retired Justice Habibu Idris Shell. Wannan appointment ɗin kwana 4 da ya wuce Allah ya tabbatar da shi a Commonwealth da take London. To kaga ya kamata, ya zama dole mu gaya muku, shi ma da yake mana wannan ƙoƙari na ya ga ya tura ɗan jihar Bauchi ko ɗan Najeriya gaba ɗaya a duk yanda ya samu dama, abin mu taya shi da addu'a akan wanda muke yi. Ko ba don komai ba, shi mutum ne wanda yake so dama ya ga 'yan jihar nan an samu shiga yanda da ba a isa aje ba. Dan appointment a Commonwealth, in ba dan Allah ya kai shi nan wajen ba, ni na san aka tura ma in ba da can sama kake ba, Allah na tuba, sai dai yanda Allah yi. Ga dai appointment letter sa na Commonwealth ta zo. Ga ta, ga ta, ba wai abu nan ba. Ta zo ta, sai mu taya shi da addu'a, shi ma Allah ya taimake shi.
To babu, kamar yadda na ce maka, abin da na fara ji shine godiya ma Allah. Allah shine abin godiya. Sai kuma ka gode ma wayanda suka maka sanadi. Kamar yadda na ce, ni ba wani, wato aikin bai fito mun wani daban ba tunda na saba shi. Duk rayuwa na aikin nake yi. In fact, da wani aiki ne daban da zan ɗan tsorata. To amma hukunci dai da ikon Allah, ba inda zan ji tsoronta duniya da lahira. So ban ji wani abu a jikina ba. Ni dai ina roƙon jama'a su taya ni da addu'a. In na je, Allah ya mun jagora da zan yi abin da ake tsammani. Mutane su mun addu'a kada in je in ba ƙasata ko African ko inda na fito ko foundation naku kunya. Da yardan Allah kuma, da yardan Allah ba zan ba da kunya ba. Zan yi ƙoƙari in yi iya ƙoƙarin da zan yi. Kamar yadda na ce maka, na taɓa an gani, watakila da ba zan iya ba. Da daga miƙa sunana waɗansu za su ce, "A ku rabu da wannan mutumin." To Allah da ya taimake mu. Na gode a yanayin.